Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Majnun kashi na 9 na marubuci Mr. Smiles. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ko da ma'aikatan gidan suka tashi suka ƙarasa cikin falon, suka tarar da Fahad kwance cikin gilas, jikinsa duk jini. Cike da firgita suka ɗauke shi suka saka shi a mota suka nufi asibiti da shi. Sai bayan sun ƙarasa asibitin sannan suka kira mahaifin shi suka sanar da shi. Tsorata sosai abban Fahad ya yi a lokacin da aka sanar da shi cewa Fahad yana asibiti, baya ma Najeriya, suna Amerika shi da Umman Fahad, amma a ranar suka hau jirgi suka shigo Najeriya. Ƙarfe 10:30 na safe jirgin su ya sauka airport da ke garin Abuja. Tana cikin jirgin mahaifiyar Fahad take kuka, abban Fahad sai lallashinta yake, da kyar dai ya samu ta saurara. Suna saukowa cikin jirgi motoci suka jira airport ɗin. Dama abban Fahad ya sa a kawo musu mota, nan suka shiga motar suka wuce asibiti. Suna karasawa bakin asibitin, abban Fahad ya duba asibitin ya tsuke fuska. A nan aka kawo min yaro, ya faɗa a sanyaye, ransa ɓace ya shiga asibitin. A wulaƙance yake kallon mutane ya ƙarasa ɗakin da Fahad ke ciki a kwance. Suka same shi duk an saka masa bandeji a jiki. Umman Fahad ta ƙarasa gurin Fahad tana kuka ta riƙe masa hannu. Abban Fahad kuwa ma'aikatan yawo da masifa, faɗa sosai ya musu, ransa ya ɓaci, daga ƙarshe yake cewa wannan wani irin ƙauyanci ne da gidadanci za ku kawo min yaro na wannan ƙaramin asibiti, me suka sani? Asibitin da kowane talaka zai iya kaɗan shi. Abban Fahad ya yi huci ya dubi ma'aikatan, duk sun kuyar da kansu ƙasa suka yi, sannan ya ce duk na kore ku daga aikin tsaron yaro na domin na ga ba za ku iya ba. Ma'aikatan suka shiga ba shi haƙuri amma sam ya ƙi haƙura. Mahaifiyar Fahad ita ma faɗa ta musu sosai, ita ma ta goyi bayan maganar mijinta. Sannan Abba ya fita ya je ya samu likita ya ce yana son a bashi transfer, zai ɗauki yaronsa daga asibiti zuwa wani babban asibitin. Ba musu likita ya yanka masa ya karɓa, suka ɗauki Fahad suka bar asibitin da shi wata babbar asibiti suka kai shi, saboda har a lokacin bai farka ba, duk gilas ya yanke masa jiki. Likitoci suka yi masa aiki sosai sannan suka ba da yaƙinin cewa insha Allah daga nan zuwa gobe zai farka. Abban Fahad ya ce to shi kenan. Anan suka wuni asibitin suna jinyarsa. Mahaifiyar Fahad ta tambayi Abban Fahad wai shin me ya faru da Fahad ne? Abban Fahad ya ce ni kuwa ta ina zan sani, bayan ni da ke duka ba ma ƙasar, mu dai jira ya farka sai ya gaya mana da kansa. Haka suka zauna kowannensu cike da ɓacin rai da kuma jimamin rashin lafiyar yaronsu, ba sa son komai ya samu Fahad. Wani irin katon falo ne ya sha ado da ƙamshin turare, wata dattijuwar mata mai kimanin shekaru 45 ce tana kallon TV a cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Zara ta fito daga cikin ɗakinta ta yi shirinta na fita, tana ƙamshi, fuskar nan ta sha makeup ta yi kyau abinta, sai murmushi take. Ta karasa bakin kujerar da matar take zaune ta zauna kusa da ita tana murmushi. Umma na kallo kiki. Matar da ta kira da Umma ta dube ta tana murmushi. Eh, ina zuwa kuma. Haka aka caɓa ado ina zuwa? Zara ta sunkuyar da kai tana so sakanta kamar mara gaskiya. Umma gidan su Maryam zanje, kin san yau ake bikin antinta. Umma ta ce haka ne fa, to shikenan, amma dai karki daɗe a gidan domin kin san halin mahaifinki baya son fitan nan da kike, idan ya dawo ba nan babu ruwana. Zara ta yi murmushi ta ce insha Allah ba zai ma dawo ba. Da wuri zan dawo, ni dai zan tafi sai na dawo. Har ta miƙe za ta tafi Umma ta ce Zara, na ga kwana biyun nan kin daina fita aiki, lafiya kuwa? Zara ta ɗan lanƙabe kai tana kallon Umma ta ce Umma na ban ga ribar fita aikin nan ba domin ko na fita ba na samun nutsuwar zuci. Umma na kawai ki taya ni da addu'a. Allah ya sa na iya jure bakin cikin da zan shiga nan gaba. Umma ta dube ta ta ɗan zara ido da mamaki. Wani irin bakin ciki kuma yar nan? Me ke damun ki ne a wajen aikin? Zara ta yi murmushi lokacin da kwalla suka cika mata ido tana saurin tarbar wajen kar Umma ta gane kuka take shirin yi. Tana faɗin sai na da zan faɗa miki Umma. Da sauri ta fice daga falon ta fita harabar gidan. Umma ta taɓa baki ta ce to, sai kuma ta shiru tana kallon ƙofar da Zara ta fita sannan ta ce Allah ya kyauta, ina jiran dawowarki. Ita kaɗai take maganar sai kuma ta juya ta ci gaba da kallonta.
Zara na fita hawaye suka sako mata, da sauri ta shige motarta ta ɗaura kanta kan sitiyari tana hawaye, zuciyarta har wani zafi take mata na rashin Faisal a gare ta ba ƙaramin tashin hankali ba ne. A duk lokacin da suka haɗa ido da shi sai wani irin son sa ya ƙara shiga zuciyarta saboda ta sami salamar zuci ya sa ta daina zuwa wajen aiki domin ta gaji da irin wulaƙancin da Faisal ke mata, amma duk da haka har yanzu zuciyarta cike take da ƙaunarsa. Sitiyarin motar ta daka tana hawaye, sannan ta daki ƙirjinta daidai gurin zuciyarta tana faɗin, "Laifinki ne zuciyata, ke ce kika saka ni komai, ke ce kika ingiza ni inda ake wulaƙanta ni, inda aka ɗauke ni mara zuciya mai nacin soyayya." Kuka take yi cike da tausayi, cikin kukan take faɗin, "Me yasa kika damu da son masu wani? Tabbas kuwa kin saka na ƙoshin wahala." Kuka ya kubce mata ta kasa maganar, ta saukar da kai kan sitiyarin. Ta jima haka kafin ta ɗago kanta ta tsayar da kukanta, sannan ta share hawayenta ta sassaita kanta, ta kunna motar ta yi wa mai gadi hon ya wangale mata ƙofa, sannan ta fice ta bar gidan. Wace ce Zara? Zara Hisham shine asalin sunanta. Black Beauty ce, ga diri ga ƙira, son kowa kin wanda ya rasa. Zara ta kammala karatunta na digiri, yanzu haka tana aiki ne a wani kamfani. A kamfanin ne suka haɗu da Faisal. Tun farkon haɗuwarsu da ita ta fara nuna masa so, amma sai ya riƙa basarwa. Hakan ya sa tana ce har sai da ta kai tana furta masa. Tunda ta furta masa cewa tana son shi kuwa, a take a wajen yi watsi da maganar tare da yi mata wulakanci ko da gargaɗin cewa kar ta ƙara bijiro masa da irin wannan maganar. Amma duk da haka Zara bata daina bin sa ba, tana yi mishi magiya akan ya karɓi soyayyarta, amma Faisal ya ƙi. Kullum wulakancin sa ƙara ƙaruwa yake. Zara ta yi masa kuka ba iyaka, amma kwata-kwata ya ƙi jin tausayinta. Shi a cewarsa baya ƙaunarta, shi bata yi masa ba baki ɗaya. Duk wulakancin duniya Faisal ya yi wa Zara akan ya ga ya cire mata sonsa a zuciyarta, amma ina, ya kasa. Haka dai Zara take ta haƙuri da shi, tana ƙara lallashin zuciyarta akan ta dage, wata rana za ta yi nasara akan shi. Wace rana ce wannan oho? Iyayen Zara ma'aikatan gwamnati ne, mahaifinta da mahaifiyarta duk aiki suke. Mamarta likita ce, mahaifinta kuwa a librarian ne a wata university. Su biyu ne a wajen iyayensu, daga ita sai ƙanwarta Nafisat wacce suke kira da Fina. Wannan kenan. Hajiya Luba ce zaune a ɗaki ta saka Rumaisa gaba tana tambayar ta akan ta gaya mata yadda abin ya faru kuma ta sanar da ita me silar faruwarsa. Rumaisa kuwa bayan kuka babu abin da take. Hajiya Luba ta ce, "To ni dai na gaji da wannan kukan naki, tunda ba za ki faɗa min ba ni zan koma waje, idan kin gama kukan naki sai kira ni ki sanar da ni." Tana gama faɗar haka ta miƙe tsaye. Rumaisa ta yi sauran rukwaninta tana shishshikar kuka ta ce, "Zan faɗa, don Allah ki zauna, wallahi zan faɗa." Hajiya Luba ta yi ajiyar zuciya sannan ta zauna ta ce, "Faɗa min ina jinki, me silar faruwar komai?" Ta faɗa tana kallon Rumaisa ido cikin ido. Muryar Rumaisa na rawa ta fara faɗawa Hajiya Luba komai da ya faru har da dukan da abanta ya mata akan sai ta auri Faisal. Tun bata ƙarasa gaya wa Jaliba ba, Jaliba ta dakatar da ita. Zuciyarta ta ɗau zafi, ranta ya ɓaci sosai, cike da masifa take faɗan, "Shi Usman ɗin shi ne zai miki auren dole har da duka, wato kenan banda ba dan Allah ya sa kin zo nan ba da sai dai kawai na ji aurenki daga sama, to wallahi bai isa ba. Yadda yake nuna ikonsa a kanki, ni ma haka ina da iko a kansa domin ni ce na haife shi." Hajjala ba ta yi shiru tana wuce, sannan ta ƙara kallon Rumaisa ta ce, "Kika ce kina da wanda yake so ko?" Rumaisa ta ce, "Eh, ina da shi." Ya ce Halba ta ce, "Ya sunansa? Ɗan gidan waye?" Gaban Rumaisa ya tsinke ya faɗi, domin a cikin labarin da ta bawa Jalba ba ta sanar da ita cewa mahaukaci take so ba. Rumaisa ta shigo tana kallon Jalba, ba ta san sunan Majnun ba, balle ma har ta san sunan iyayen shi, a wani gari yake oho, ita ma ba ta sani ba. Tsoro take ji kar ta faɗa Jalba cewa wanda take so mahaukaci ne, domin ta san dacewa za ta ɗauki maganar tata a shirmen banza. Ta yi shiru, Hajjaliba ta tsare ta da ido, bakinta na rawa ta soma furta, "Ban san."
Hajja Luba ta dakatar da ita, duk zuciyarta ta ɗau zafi, wani irin haushin abar Rumaisa take ji, ta ce, "Bana ma son ki faɗa min sunansa ko sunan iyayen shi, wallahi babu makawa shi zaki aura, kuma na yi miki alƙawarin in dai ba mutuwa ne ba sai kin aure shi." Sai kuma ta koma faɗa, maganar banza maganar wofi, yanzu ai zamani ya canja, an daina yi wa mata auren dole, yar dikantawa ƙwaya ɗaya tak za a nema a mata auren dole, salon idan aka kai ta gidan miji bakin ciki ya nemi kashe ta, to wallahi bai isa ba. Rumaisa ta yi shiru tana sauraro kawai take, ta soma ganin nasara a cikin lamarinta da Majnun, amma sai dai tana fargabar Hajja Luba za ta ɗauki abin idan har ta ji labarin cewa mahaukaci take so. Dafa kafaɗinta Hajja Luba ta yi, hakan ya yi sanadiyar fitowarta daga duniyar tunanin da ta shiga. Hajja Luba ta dube ta ta ce, "Ki tashi ki je ki wanka, ki zo ki ci abinci. Insha Allah gobe za mu koma Abuja, kuma ina mai tabbatar miki da cewa za ki auri wanda kike so." Rumaisa ta rungume ta tana kuka. "Na gode inna." Kukan farin ciki kawai take. Sannan hankali ta fito daga jikin Hajja Luba tana share hawayenta, sannan ta miƙe ta fita ta bar ɗakin ta nufi banɗaki. Wanka ta ta fito, ko da ta fito Hajja Luba ta ajiye mata abinci, zaunawa ta yi ta ci ta ƙoshi, sai a lokacin ta samu nutsuwa. Ɗaki ta koma ta kwanta saman gado, tunani barkatai suka riƙa zo mata. Yanzu ya Fahad yake oho, ita ma bata sani ba, sai dai har yanzu akwai sauran tausayinsa a zuciyarta. Wannan ne me yake nufi ne, so ne ko tausayi? Majnun ɗin ta fa yanzu wani hali yake ciki? Tabbas ta yi kewarsa sosai. Kalaman Hajja Luba suka riƙa yi mata yawo a ƙwaƙwalwa na cewa dole sai ta auri wanda take so. Murmushi ta cike da jin daɗi a zuci ta ce, "Allah ya sa haka ne." Ni dai ta ci gaba da tunaninta kala-kala har bacci ya zo mata. Washe gari tun da safe Hajja Luba ta zo ta tashi Rumaisa tun a wajen, ta sanar da ita cewa idan ta gama sallah ta yi wanka ta zo ta same ta domin motar safe za su bi su wuce Abuja. Haka kuwa kai, bayan Rumaisa ta yi sallah sannan ta yi wanka ta shirya ta zo ta samu Hajja Luba zaune a harabar gidan, ita ma ta shirya, karin kumallo kawai suka yi suka wuce tasha. Ba su daɗe ba a tashar suka samu mota, nan suka hau hanyar zuwa Abuja. A Abuja kuwa Fahad yana kwance a kan gadon asibiti, idonsa sun fara motsawa. Suna ƙoƙarin buɗewa a hankali har idan ya sha kallon ɗakin yake yi gefe da gefe. Firgit ya miƙe zaune yana mamakin wannan ɗakin ina ne. Jiyowar da zai yi suka yi ido huɗu da ummansa cike da farin ciki take kallon shi. Shi kuwa mamaki ya cika shi, abubuwan da suka faru jiya ya riƙa tunawa, muryarsa na rawa ya ce, "Ina Rumaisa?" Abba yana tsaye ya ƙura masa ido cike da rashin fahimtar maganarsa. "Wace Rumaisa kuma?" Abba ke tambayar kansa. Umma ta karaso wajensa ta riƙe hannunsa ta ce, "Wace ce kuma Rumaisa?" Abba shi ma ya karaso wajen yana cewa, "Wace ce kuma Rumaisa ɗana?" Duk mamaki ya cika su. Fahad dafe kansa da ke masa zafi yayi yana ƙoƙarin tashi tsaye. Abba ya zauna da shi, tuni hawaye suka ciko masa ido. Nan ya soma kuka yana faɗin, "Ku bar ni na tafi wajen ta Abba. Wallahi ba zan samu salamar zuci ba matuƙar ban ga Rumaisa ba. Ita ce farin ciki na, dan Allah ku bar ni na tafi." Umma ta dubi Abba, Abba ya dubi Umma, su dukkanin su mamaki ya cika su. Wace irin Rumaisa ce wannan da ta rikita musu yaron su? Ganin ba su ce da shi komai bai sa Fahad ya ƙara fashi musu da kuka yana cewa, "Na cuci kaina, na cuci zuciyata." Ya duba Abba sannan ya ci gaba da cewa, "Abba, daga yau na daina shan giya. Wallahi duk abin da Rumaisa ba ta so zan daina, zan dawo mutumin kirki saboda ita. Dan Allah Abba ka nema min aurenta. Idan ban samu auren Rumaisa ba, wallahi ba zan iya rayuwa ba. Dan Allah Abba ka nema min auren Rumaisa." Ya karasa magana yana kuka sosai, duk ya fita hayyacinsa. Umma duk ta rikice tunda take bata taɓa ganin kukan Fahad akan mace ba sai yau. Abba tuni idan sa sun yi ja sosai, yana tunanin wannan wace ce ita kuma 'yar gidan waye. Tabbas zai nemo ta kuma zai nema yaransa neman aurenta, ko da kuwa dukiyarsa za ta ƙare kaf akan wannan matsalar. Abban Fahad ya sunkuyo ya dafa gadon da Fahad yake zaune yana kallon Fahad ido cikin ido ya ce, "Waye mahaifinta kuma ina take?" Fahad ya share hawayensa yana cewa, "A nan garin take, ban san sunan mahaifinta ba, amma na san unguwarsu da kuma gidansu." Abba ya ce, "To shikenan, mu jira zuwa gobe, idan ka ƙara samun sauƙi za mu je mu sami iyayen nata."
Umma tana zaune tana kallon, sai a lokacin ta samu damar cewa ba za mu jira zuwa gobe ba, domin ba zan iya jurar ganin yaro na cikin damuwa ba, sannan kuma ba na son yaro na ya yi asarar wannan yarinyar. Mu je gidan nasa a yau kuma a yanzu yanzun nan. Abban Fahad ya ajiyar zuciya sannan ya ce to shikenan mu je. Nan suka shiga haɗa kayansu. Bayan sun gama haɗa kayan ne suka je karɓar takardar sallama a tare su duka ukun. Bayan sun karɓa ne suka fita mota suka shiga. Abban Fahad ne ya ja motar har sun fara tafiya Abba ya ce me zai hana mu tsaya mu karya kafin mu ƙarasa, domin kun san ni ba na iya zaman yunwa, yanzu nan ulcer ta za ta tashi. Umma ta ce haka ne fa, mu je mu karya kafin mu wuce. To kawai Abba ya ce suka wuce wani ƙaton restaurant. Shi dai Fahad ko ufan bai ce da su ba, shi dai burinsa kawai ya ga abar son shi wato Rumaisa. Nan aka yi musu odar abinci kala-kala suka fara ci. Ganin za su bata mai lokaci gurin cin abincinsu ya sa ni ma na bar wajen na ci. Idan sun gama cin abincin nasu na 'yan gayu mu haɗu a gidan su Rumaisa. Nan na fece na ƙarasa tashar mota. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.